Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kuma dai kamar kullum a cikin shirin mun gayyato Malam Yusuf Albani domin mu tattauna akan wani zan iya cewa babban al'amari. Akramakallah, assalamu alaikum. Barka da shigowa. A masu kallon mu, kila akwai wani bidiyo da zan iya cewa ya ɗan yi trending kuma mutane da yawa sun kalle shi, to shine ke so za mu yi tsokaci a kai, inda wani jami'in tsaro, ɗan sanda, wani SP yake bayani, yake nuna alhinin shi da kuma yake miƙa kukan shi ga ainihin al'umma, kasancewa ga halin da ya shiga na halin ko in kula kamar da ya nuna dangane da manyan wannan ƙasa. Ina jin malam mun kalli wannan bidiyo ɗin da kai ko? To akan shi nake so mu tattauna, amma bari mu ɗan tsakuro kaɗan daga ciki, alabashi in muka kalla da masu kallon mu sai mu dawo mu tattauna. Bari mu ɗan kalli wani ɓangare a cikin wannan bidiyo ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sako na zuwa ga manyan Arewa, manyan 'yan siyasarmu na Arewa, da kuma talakawa 'yan uwana na Arewa. Sunana SP Musa. Wato, shekarun baya na ta bidiyo a kan rashin lafiya na kan wannan abun da ya same ni a bakin aiki. A yayin da muka je kwatan mutane a dajin Galadimawa, inda na samu mun ƙwace su, amma na hadu da ibtila'in da har ya kai ga na rasa odili na take. Inda ya kai ga nima karan kaina an same ni da alshashi guda biyar a marana. Gunda alshashi ya balle mun jijiyan fitsari, ya balle wajen bayan gida, ya dawo ya sake fasa min wannan ball joint na cinya ɗin nan. To, na ta fama a asibitin Najeriya, an mun surgery ya kai 11 in ban yi kuskure ba, amma duka ba guda ɗaya ƙwaya ɗaya mai kyau. To ya kai wani lokacin da ma na dawo na koma zaman daji, inda na bidiyo wani bawan Allah ya taimake ni ya fi da ni India, an ja mun aikin wajen bayan gida. To dalilin matsalan da aka samu da wanda ya kai ni India da ya gudu ya gudu ya bar ni a can India, ya kama dole sanda na dawo gida. To kwanakin baya na ke na yi bidiyo, amma bidiyo na gaba ɗaya sai ya zamanto kamar ma abun na dawo ina bara. Ni ba mabaraci ba ne, lafiya na nike nima. Ina da harkokin da nike yi, ina buga block in sai ruwan ci abinci, ni da iyalaina ba mu da yunwa. Damuwa na shine rashin lafiya na. Rashin lafiya na gwamnati ta mun shiru, gwamna na Nasarawa State ta mun shiru, gwamnonin Arewa gaba ɗaya sun mun shiru, sanatoci manya-manyan siyasan Arewa gaba ɗaya sun shiru, 'yan kasuwannin Arewa gaba ɗayansu manya-manyan sun shiru, malaman Arewa ba wanda ya taba doki bidiyo na ya kafa ya nuna kuka akan a zo a taimaka min. 'Yan social media na Arewa ba wanda ya taba doki bidiyo na ya kafa ya nuna kukan shi akan cewa a zo a doke na mai da ni India. Saboda lokacin da na je India da aka je aka mun wannan aiki na bayan gida, domin dama na bayan gida ta ciki ne, kun gani? Dama ta ciki nake bayan gida, kun gani? To amma na dawo ya rage aikin fitsari da wannan na cinyan da kuma aikin wajen mazakuta na, saboda na rasa mazakuta na gaba ɗaya. Shekara 5 kenan nake fama da wannan ledan. Wannan kuka na yi kuka na yi kuka, shekara 5 nake ta kuka. In ban da wannan bawan Allah daga Zamfaran da ya kai ni India an ja mun wannan aikin bayan gidan, da har yanzu muna bayan gida ta ciki. To yanzu nan saƙonni na zuwa ga talakawa 'yan uwana, na tabbata cewa Arewa muna da mutanen da sun fi miliyan 100. To ina zan kira account number nawa, talakawa 'yan uwana zalla nake so, mutum miliyan 100 su sa mun 1,000 ɗaya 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 kowane mutum ɗaya. In Allah ya yarda a cikin ƙarshen watan nan za ku ji ni cewa na koma India. Na sai da wasu kaddarori na da kuma last video da na yi, wasu da su sunan tura mun taimako, yanzu haka ina da miliyan 5 a je a asusun asibiti nawa. Ga namban waya na 090 28 49 6889, 090 28 49 6889, wadda wannan namban nake Opay. Ga kuma FCMB account nawa 20 31 65 70 23, 20 31 65 70 23. Musa Muhammad Adamu, FCMB account nawa kenan. Ina da ababen da nake ina samu abincin da ci. 'Yan sanda suna biya na bayan an cire su loan na lokacin da na jinya a asibiti, ina da sauran kusan 100,000. Abincin da zan ci bai gagare ni ba. Lafiya na nake neman a taimaka min lafiya na, a zo a taimake na mayar da ni India, saboda aiki na ya gagari Najeriya.
To, barkanmu da dawowa. Akramakallahu, mun kalli wannan bidiyo ɗin, kuma yanzu ma mun sake kallo da masu ainihin kallon mu. A cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, ina jin mun tattauna dangane da batu na 'yan sanda, musamman ma da kake ba gwamnatin Tinubu shawara ya kamata a inganta ɗan sanda da kuma shi kanshi aikin ɗan sanda ɗin, wanda in aka yi haka za a samu sauƙi. To, a duk da ana ganin a wasu program ka yaba ma ainihin gwamnatin gurin ganin cewa an ɗan ƙara ma ɗan sanda albashi da waƴansu abubuwa. To, amma yau kuma an wayi gari ga wannan bawan Allah wanda yake da dama sun kalla, kuma ga irin kukan da yake ga ainihin gwamnati, saboda a yayin da yake ainihin ma ƙasa hidima, Allah ya jarabce shi da lalura, ga kuma halin da yake ciki. Me za ka ce dangane da wannan bidiyo da muka kalla?
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mun daɗe muna bayanunuka kamar yadda ka faɗa a kan maganan gyara aikin ɗan sanda da ɗan sanda.
Haka.
Kuma abin da mutane ba su gane ba, su 'yan sandan nan ba abokanan gaba ba ne, abokanai ne na amana. Dalili shine, wallahi da ba ɗan sanda, yau kana iya sayo jeep ta miliyan 100 ka wani gabjejen ƙato ya ce mai "Park here", kana fitowa ya kashe ka da mari. Yana da in kai wasa ya zaro wuƙa, yanzu zan aika ka lahira. Dole ka bashi makulli ko ba bindiga. To, tsoron saboda ɗan sanda zai kama mutum, tsoron kaga ɗan sandan bai gurin, to amma tsoron in yayi kaza, ƙarshe fa 'yan sanda za su kama shi. To kuma in 'yan sanda suka kama shi, sai fa abin da a hali yayi. To wannan tsoron shi zai sa ba za a yi ba. Da ba ɗan sanda, kana karɓo kuɗinka a banki, kana fitowa bakin ƙofar banki, zai mutum zai ma ƙato zai maka haka, dole ka bashi kuɗin. Ba wani gardama. Da ba ɗan sanda, gidajen mutane an rinƙa shiga kenan gaba ɗaya, sai abin da aka ga dama a ɗiba. Da ba ɗan sanda, manyan plazas, manya-manyan kantuna na abubuwa na kasuwanci, wanda na abubuwan yau da kullum, kawai mutum zai shiga ne kawai, inda yana da ƙarfi kawai zai kwashi abin da yake so.
Ka ga maganar nan da kake yi?
Eh.
Akwai wani American film, zai fi shekara 20 ko da biyar ko ma 30 kila, da suka yi wannan, suka fassara wannan magana naka a fim. 'Yan sanda ne suka je yajin aiki, ni wani ko na awa ɗaya ne, ni ko na kwana ɗaya ne. Ana announcing a talabijin cewa 'yan sanda sun je yajin aiki. Da yake su ƙasar waje sun san me ake nufi da yajin aiki. To wallahi haka aka dinga shiga shaguna ana vandalizing, ana fasa glass, ana kwasan abinci, ana kamar yadda ka faɗa, wannan mutum yana cikin mota kawai sai a ce mishi park. Fisgo shi ma za a yi a wurgar da shi a ja motar. To kaga where there is no police kenan.
To ka gani ko? To saboda haka shi yasa muke cewa shi soja abinda aka san shi da shi ya tsare ƙasa ne. Idan wata ƙasa za ta zo ta kawo ma ƙasan hari, su za su yi aikinsu ne. Duk wani abin da zai kawo barazana ƙasa ko 'yan ƙasa, aikinsu ne. Amma hulɗan jama'a na cikin garuruwa, tun daga ƙauyuka, hamlet, village, har zuwa town, wannan aikin 'yan sanda ne. To yanzu an saboda dagulewan abu, an waye gari an zo an yi wani combination, aikin ɗan sanda, aikin soja ya shiga aikin ɗan sanda. Shi yasa Major Al-Mustapha yake cewa shi in Allah ya bashi ƙasar nan, sai ya sake training na sojoji, sai ya sake training na 'yan sanda.
A ba su sabon horo.
Sabon horo. Saboda me? Saboda yanzu gaba ɗaya aikin 'yan sandan ya dagule gaba ɗaya.
To shine dama muke ta magangana cewar in aka gyara aikin ɗan sanda, aka gyara ɗan sandan. Har wani program da muka yi, kana maganan judiciary, su ma a basu, a gyara su. Na ce musu wai already ana basu kuɗi. Na ce maka idan ɗan sandan bai kamo ɓarawon ba, za su je su shari'a ne? Ba idan su ta zama a ofis ba. To saboda haka abin da ya kamata mutane, shi yasa Turawan nan da kake gani, Shata na cewa ba su da addini irin namu, sai dai tsare dokokin Ubangiji. Wallahi Turawan nan da kake gani, Indiya da kake ganin su, Indiya kansu, za ka ga fama-famansu suna sa 'yan sanda. Da an ce police, policeman, hankali zai tashi. To Turawan nan da kake gani, police, shi yasa suke regarding aikin police. In ka ji kuɗin da ɗan ƙaramin ɗan sanda yake samu, wallahi daraktocinmu na nan ko ƙuran shi ba za su gani.
Wato da a ce ana gyara ɗan sanda da aikinsa, da wannan mutum ma ba zai fito ya kuka ba.
Ba zai
Saboda za a kula da ɓangaren lafiyarsa, za a duk abin da ya fitar da Abin da ya faru da shi a cikin duty ne.
Komai za a yi. Ka gani?
Eh.
To a nan ko ka san cewar 'yan siyasa su suke kwashe kuɗaɗen kusan, Malam Sunusi Lamido ya faɗa lokacin yana gwamnan banki na Najeriya.
CBN.
Yi, ya ce dukiyar Najeriya a cikin kashi uku, kashi biyu da sanatoci da 'yan majalisu suke kwashe shi.
To me suke yi da shi?
Ah, su suka san abin da suke da shi. Wai wata doka ta ba su, za a musu kaza, a yi musu kaza. Ita dokan, dokan Allah ne? Ko dokan Allah akwai larura, akwai maslaha a cikin dokan Allah. To ita wannan dokan, don me ba za a duba laruran, a duba maslaha a cikin ta ba? Kuɗin da ake ba wa sanatoci da 'yan majalisu, kuɗin da ake ba su, in aka haɗa allowances ɗinsu a wata, in ka ji kuɗin da suke samu, miliyoyin sun yawa.
To amma malam, haka ne, abin kunya ne SP ɗin nan ya fito har kafafen yaɗa labarai na social media ya faɗi wannan magana. Dangane da abin da kake faɗa yanzu nake so in ba da misali. Shi SP ya ce ana buƙatar 100 million ko a India domin ya samu lafiya. To amma ga irin maɗuɗin kuɗi da kake magana cewa gwamnatin Najeriya tana ba waɗannan mutane. Yanzu ko mutum ɗaya, is it not a shame, ba zai iya kai ga 150 million ka je a yi maka abin nan, har sai ya fito social media, saboda Allah mai
Kafin baka ansa. Wannan kuɗin da ake ba su, ina jin ba zai gaza samun miliyan 50 ba. Ka gane? Su wanda tsakanin 'yan majalisa ɗin da sanatoci, ai ba ƙananan kuɗi suke samu. Allowance, allowance, allowance su ne ake tattarawa, sai kaga kuɗin yayi yawa. To maimakon wannan kuɗin, a raba kuɗin biyu, a sa rabin kuɗin a cikin aikin ɗan sanda. Ko ka san wai abincin da shugaban ƙasa zai ci a shekara wajen naira miliyan 431?
Sai a lissafa kullum nawa ke ne yake ci.
Shi mataimakin shi zai ci abincin naira miliyan 186 shi ma a shekara. To kaga dai wannan, ka san wani wasan yara ne, ko zan ce maka menene, wani dai wasa ƙwaƙwalwa ne kawai. Saboda haka shi already shi shugaban ƙasar ma dama ba mai kuɗi ba ne. Mahaifiyar shi Hajiyatu Habiba ita ce chairman na 'yan kasuwar Lagos. Tun a wancan lokacin za ta ɗebi kamar mutum 30 sama da aka ta kai su Saudiya aikin haji. Su dama shi Tinubu dama masu kuɗi ne. To tun da dama kuma masu kuɗi ne, me yana kai da kuɗi?
Ta mai kuɗi ya ce shi ya fi sanin
A to wai ba maganan darajar kuɗi dan Allah. Ai idan kana da ka san kafi ƙarfin abu, to kai kuma sai ka nuna naka wani jarumta da wani kuma karama, girmamawa, darajawa a ciki. Ko ba haka ba ne? To wannan ni shawarar da zan yi, shawarar da Malam Sunusi Lamido, ko ba ka san Sunusi Lamido, ka san ya san harkan kuɗi. To wannan kaga da a ce an inganta aikin ɗan sanda. To wai da gwamnati ta ce ta fitar da biliyan 100 don ta ƙara inganta aiki. Ai ce maka ne biliyan 100 ɗin ba wai shi ba ne, a wannan a fara ne.
A fara a gani.
Kuma muka ce albashin ɗan sandan Yanzu ya zama a ce ƙaramin ɗan sanda zai ɗauki miliyan abin nan ɗin 300,000. Muka ce ba 300,000 zai tsaya, zai ta tafiya ne har ya tafi 1 million. Wannan fa ƙaramin ɗan sanda. To idan da aka gyara aikin ɗan sandan, ai duk wani abu, wallahi ka san Allah, sai ka zo ƙofar gidanka ka kwana ba wanda zai ce da kai ƙala. Motar ka ma ba sai ka sa ta a gareji ba. Kar ka manta akwai wani ɗan sanda lokacin da ake maganan tada bama-bamai na rikicin Boko Haram a nan Kaduna.
Na anguwan To ai kusan zan na so in baka labarin bidiyo ɗina da shi BBC a lokacin Voice of America suka yi amfani.
A Anguwan Sarki. Da ka ɗauka.
Eh, BBC, not Voice of America. BBC. Saboda ni ne na samu clear shot tun da ya sauko daga mota lokacin ina aiki a DITV. Ya sauko daga mota har ya zo, mutane suna ta mishi tafi, har ya je ya buɗe, sai da ya ɗauki wannan abin ana ya abin nan yana buɗewa.
Ya tashi da shi. Dan ma ina ganin kaman timing bomb ne.
Eh, timing bomb. Ni kuma a lokacin sai da tunanin kila ko ba kuma ba timing bomb ba, mai control ɗin bomb ɗin yana nan a cikin mutane.
Wanda yake Timing bomb ne kaman Kaman wataƙila dama ana jiran time ɗin ne.
Tunanina. Ka gani?
Yawwa.
Wanda ba zan manta ba, Allah ya ji kan Khalifa Baba Ahmad, ina jin ko yana raye, amma dai na samu dai kyautan kuɗi dai saboda wannan report ɗin.
Haka ne.
Lokaci to a lokacin nan ai kamar magana ke so ka yi, bayan an kwana 2 sai da na je na binciko halin da iyalin su suke ciki. Suna cikin halin haula'i. Mijinsu fa ya mijinta ya mutu ya bar yara akan wannan. Amma ba a yi wani abu ba.
Yawwa, to ai ba a ma daɗe ba ma aka ce ma matan ta tashi a Bariki ta tashi ana buƙatar ɗaki.
Eh, a gidan. Wannan labarin ya zo mana, eh.
Ƙwarai sosai. Kuma BBC sun zo sun yi magana bayan ɗan shekaru kaɗan, wai ba a biya mijin ba. BBC sun zo sun yi hira da matar. Ta ce in ban da IG abin nan da ya ba da 500,000 a kawo mata, har yanzu ba a yi wani abu ba. To kaga shine maganar gyara aikin ɗan sandan da nake gaya maka, da gyara ɗan sanda. Kuna ta ɗiban kuɗi kuna ba 'yan siyasa. Wani irin doka ne? Ko dokan Allah akwai maslaha, akwai larura a ciki. Saboda haka wannan kuɗi da ake ba sanatoci da 'yan majalisa, a kafce rabi a sa a aikin ɗan sandan ɗin. Saboda su kansu in ba tsaro ya za su yi su rayu a ƙasar? Saboda haka kaga yanzu wannan SP ne ko? Shi wannan. To yanzu dubi gudun ya je fa da gudunmuwa ne a ƙasan shi. Wannan bala'i ya zo ya same shi.
Harsashi biyar.
Harsashi biyar, har baya iya yin fitsari, bai iya control ɗin kashi, sai da ma wani taimaka masa aka je India. Shine daga baya abubuwa suka ɗan gyaru, amma kuma ba su ma gyaru gaba ɗaya ba. A yanzu yana buƙatan taimako. Sannan su gwamnati ba su masa komai ba. Sannan bayan haka masu kuɗi, har ya yi mentioning sunan su BUA, su Dangote a cikin maganan shi da sauran masu kuɗi. Ya yi mentioning ɗin sunan gwamnoni na arewa, ba su ce komai a kai ba da sauran. To har ma haushi ya kama shi, ce yanzu shi yana son ma talakawa ne, ina jin kamar 1,000 ce ko?
Ya ce kowane talaka account number na a sami 1,000.
1,000, miliyan 100 ake so a sake mai da shi Indiya don a inganta abubuwan.
Ka gani talaka sun
Zai koma, sun ce zai don sun ce gaban shi ma gaba ɗaya, azzakarin shi ma baya ta aiki da komai nashi, zai zo ya koma normal. To ka duba irin waɗannan abubuwa da suke faruwa.
Dubu miliyan 100 nawa ɗan
To, miliyan 100 yanzu a wurin masu kuɗi, miliyan 100 kamar fa ka ga almajiri ne yana bara, ka ɗauko ₦20 ka bashi.
Muna hira da wani sarki a cikin manya-manyan sarakuna na arewa, zan sa program ɗin za a gani. Yake ban labari cewa akwai abokan shi 'yan China da suka zo taya shi murnan wannan sarauta da Allah ya bashi. Suka ɗauki kuɗi miliyan 100 suka bashi. Ko taɓa kuɗin nan bai yi ba, sai ya ce a ba ainihin wani ɓangare na noma domin a inganta noma. A ɗauki scholarship a ba ɗalibai waɗanda suke da sha'awar aikin noma. Wannan bai yi ba.
To ba shi to ai shi ne maganan da nake faɗa.
irin abin da kake magana kenan a ɗauki kuɗaɗen a jefa shi ɓangaren 'yan sanda a ga abin da zai
A jefa ɓangaren 'yan sandan ɗin a ga yanda abubuwan za su kasance. Sai ka zo kana tafiya daga nan ka kama hanya ka tafi Kano, in ma za ka tafi ba mai ce da kai ƙala, kowa na harkar
A shekarun baya ni akwai lokacin da idan bacci ya kama ni, wallahi nakan yi parking akramakallahu. Lokacin nan ina yawan tafiye-tafiye, irin yaran da ake kawo su sun gudu daga gidan iyayensu me da su ɗin nan. Haka wani lokaci idan bacci ya kama ni, wallahi zan yi parking, glass ɗina a sauke.
In yi bacci isasshe.
To yanzu ka je kai parking kai bacci.
Na isa.
To.
Akwai ran da na taso daga ranar, na ce bari in gwada in ga, na tafi Birnin Kebbi ne a ranar, na ce ina so in dawo a ranar. Na shigo Kaduna wajen ƙarfe 2n dare ne, har 'yan sanda a daidai Funtua suka ce min wajen ƙarfe 1 da wani abu, suka ce min, "Ranka daɗe, daga ina?" Na ce, "Wallahi daga Birnin Kebbi." "Kai kaɗai?" Na ce, "Eh."
To.
Suka ce, "To, Allah ya kiyaye hanya, amma ga fasinja, ka taimake mu ka abu." Na ce, "Ya shigo mu tafi."
To ka gani ko?
You know?
To kaga a lokacin komai na normal ne, ana tafiya daidai da sauransu.
Komai, Sosai.
To mu akwai masu ƙoƙarin magana akan 'yan sandan irin mu. To amma muna son ainihin masu sharhi su faɗaɗa wannan magana akan 'yan sanda da sauransu.
Gaskiya.
Saboda ni kaina da kake gani na, wallahi akwai lokacin da aka bani jagorancin wani masallaci. To a cikin kwamitin fa sai da na sa 'yan sanda biyu.
Allah.
Wallahi wallahi. Shi sakatare ɗan sanda ne. PRO shi ma ɗan sanda ne. Yanzu shi ɗayan daga cikin su ma yanzu ya kai matsayin inspector.
Insha Allah.
To kaga ni dai Allah ya haɗa ni da su. Ka san na ga taɓa gaya ma wani aiki lokacin da nake saurayi, ni direba ne.
Ka tuƙa wani ɗan
Sai na yawwa, wani abin da assistant commissioner of police na nan Kaduna, ɗan Nasarawa ne. Na tuka iyalin shi. To mun yi mu'amala, suna da, in ka haɗu da ka zanna da su, suna da daɗin mu'amala. Sannan kuma ka san na ce akwai wanda yake mataimakin IG na ƙasa, wani Suleiman Ibrahim, ɗan Katsina ne. Lokacin Obasanjo shi ma mun yi aiki da shi. Akwai ranar da ma na zo, ya zo daga Abuja, mun je mu gaishe shi. Officers sun zo da yawa, aka kawo nama, gasasshen nama na rago da yawa haka aka kawo aka ajiye a gaban shi. Sai ya ce, "Malam, kai za ka fara ci."
Sarki.
Ga officers nan da yawa. Ni na fara zuwa na ɗauki naman ci.
Kaga akwai mutuntawa, akwai girmamawa.
Ka gani?
Shi yasa kace ɗan sanda ya fi kusa da kai.
Mu jama'a. Saboda me? To ai abin da ya sa, ai ya karanci abubuwa ne da suka shafi psychology. Wannan Ka gani?
Ka ga ba wanda ya kamata a kyautata ma a cikin abu na irin ɗan sanda.
Ka gani?
Gaskiya. Ɗan sanda dai ya fi kowa kusa da jama'a. Ka inganta aikin shi, to za kuma a ga aiki, saboda baya tunanin me zaka bashi.
Ya fi.
Saboda duk abin da zaka bashi, ya san a wata zai samu ninkin ba ninkin abin da in wani abu ya faru da shi, ya san iyalansa ba za su tagayyara ba.
Ƙwarai sosai.
Ya san ko da baya duniyan nan, gwamnatinsa za ta mutunta shi, za ta mutunta iyalan shi. Sakamakon menene? Bautan mutane da yi. Yanzu a ƙarshe, saboda yanayin lokaci, wani kira za ka yi ma ainihin gwamnati, musamman ma akan wannan shi SP da muka ga?
Ai to ni abin da zai bani mamaki shine
Duk da fa ya ce ba a stop salary shi ba. Kaga wannan ya faɗi magana.
Ya faɗi, ya ce yana cin abinci, yana aiki, yana business na bulo.
Kuma
Yana cin abinci da iyalin shi.
Kawai lafiyan shi yake.
Kuma Yawwa, kuma gidan 'yan sanda suna ba shi salary ɗin shi.
To kaga ya yi magana mai kyau.
Lafiyan shi ne yake nema. To don Allah ina kira, don ya yi mentioning BUA da Dangote. Su ne masu manyan masu kuɗi, daga Dangote sai BUA. To mu ma muna jan hankalinsu ga inda za su zuba jarin da zai taimake su, don wannan sadakatul jariya ne. Zai taimaka muku a kiyama. Sannan da sauran masu hali, ya yi ƙorafi akan gwamnan shi, particularly gwamnan sa ma na Nasarawa, ya yi magana akan shi. Bai yi wani abu ballantana sauran gwamnonin arewa.
Ya rubuta shi.
Yawwa, to da sauran masu kuɗi, don ɓacin rai ma har ya sa ya ja Allah ya isa a halin da ya tsinci kanshi, da an yi banza da shi, an yi biris da shi. To wannan Allah ya isa da shi, muna ba mutane haƙuri, ɓacin rai ne ya sa ya faɗi haka. To kuma har ma yake cewa shi ya tunda manyan ma masu kuɗin da manyan gwamnati sun ƙi, sun watsar da shi, talakawa su ba da dubu dubu ɗaya ɗaya, don miliyan 100 ake so a kai shi India. To kuma miliyan 100 mun san a gurin masu kuɗi ba wani abu ba ne.
Cikin cancanci gaskiya.
Ka gani? To saboda haka muna jan hankali da su masu kuɗin, duk da dai ya fushi ya ce talakawa kar ku bi maganar shi. Mutum ɗaya zai iya ba da ma wannan miliyan 100 ɗin. In ma mutum ɗaya bai ba da ba, mutane biyu za su iya ba da, wannan ya ba da 50, wannan ya ba da miliyan 50, wannan ya ba da miliyan 50.
Muna jan hankali da sauransu. Kuma a su sanatoci da 'yan majalisu da sauransu, su ne su ma suna tare da jama'a. Ai kun ga wannan irin abin da ya kamata, da ma bai kamata, abin kunya ne ma a ji wannan ya zo media on air, ana ganin shi a duniya yana irin wannan mutum a ƙasa mai arziki. Na gaya maka, ba ƙasar da ta kai Najeriya arziki. Wai an zo ana wai maganan wai ai Najeriya yanzu ta samu ɗaukaka, an sa ta cikin jeri na shida cikin ƙasashen da suke kawo gudunmuwa a duniya. To da an sa ta cikin, to ai kare na an ya ce ana buke a gidan ya gani a ƙasa. To ai kaga ba a gani a ƙasa muke.
Allah shi kyauta. Malam, za mu dakata na saboda Masu kallon mu, muna fata wannan bidiyo da aka kalla na wannan SP, za a yi ƙoƙari a yi abin da ya kamata.
To.
Ga number wayar sannan kamar da ya ba da, kuma account number ɗin sannan mu ma mun taimaka mun sa. Ba mun sa don kada Allah ya san kai biyu ba ne, a'a, haƙƙinmu ne mu a matsayin mu na masu irin wannan aiki mu sa mu taya al'umma su gani kuma su ainihin taimaka, saboda ba mu san me zai faru da mu gobe ba. Muna fata Allah shi kyauta.
To ba mu yi wannan nake ce maka, ba mu yi bakon ɗan sanda ba daga Gombe State, Inspectors Abubakar Umar. To kaga saboda irin bayanunukan da muke yi ɗin nan, kaga har fa takanas ya taso daga Gombe State ya zo Kaduna don ya zo ni ya gani. To don Allah muna kiran sauran masu yin sharhi su ƙara su ma ba da gudunmuwa akan a gyara aikin ɗan sanda da ɗan sanda.
Gaskiya, saboda shi Abubakar Umar ɗan sanda ne, kuma yana jin daɗin yadda hukumomin 'yan sanda suke ƙoƙarin inganta rayuwarsu. Kuma ya ga gidan talabijin na Salinga TV yana program akan irin wannan, ya taso daga Gombe ya zo ya har kuka abun nan kuma ya abun nan. To wannan haka ake so. Muna fata Allah shi taimake mu kuma ya ba mu sa'a. Madadin abokan aiki na, Salisu Umar nake cewa ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗin, ana sharing, ana commenting. Mun gode.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.